Akwai wasu daga cikin jami'an human right, wato 'yan gwagwarmayar kare haƙƙin ɗan adam, wanda muka ga sun fito sun ba da wa'adi na kwana 2 ga wancan la'anannen Baffa Hotoro, wanda ya fito ya yi ɓatanci da zage-zage da cin mutunci akan wafatin Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Suka ce sun ba shi kwana 2 ya fito ya janye munanan kalaman da ya yi, ya kuma roƙi afuwar iyalansa da sauran al'ummar musulmai baki ɗaya da dukkanin wanda wannan al'amari ya ɓatawa. Saboda ko idan an ci gaba da yin haka nan zai haifar da rikici da rashin zaman lafiya tsakanin al'umma. Saboda waɗannan manya-manyan malamai bayan Allah waliyai salihai waɗanda ba sa fito na fito da kowa, kullum buƙatar su a zauna lafiya a zo a ci musu mutunci, to ba abin da za a bari ba ne. Saboda haka muka tura saƙonni na gaggawa domin a ɗauki mataki, muka yi kira a hukumance, kuma saƙonninmu sun kai alhamdulillahi. Ga ɗaya daga ciki, wato Dr. Sani Ahmad Zangina, wanda ya ba da wa'adin kwana 2 ko ya fito ya janye abin da ya yi ko kuma ya fuskanci mataki na shari'a da kuma hukunci. Sannan dangane da waɗanda suke kuma aikata irin wannan ya zama izina a gare su. So idan saboda mun ga akwai da yawa waɗanda suke turo mana saƙonni, aƙalla na duba shafi na ga saƙonni sun haura guda 500 na mutane wanda suke goyon bayansa da munafurci da son zuciyarsu. So ba a hana ka faɗi abin da kake so ka faɗa, kamar yadda kai ma baka isa ka hana ni in faɗi gaskiya ko in yi kira akan abin da na ga ba daidai ba ne. Saboda haka mai zagi kai zagi, bana damuwa da zagin ka ko cin mutunci ko duk abin da zaka faɗa akan aƙidar ka bambancin fahimta da ni. Matsawar abin da na faɗi na tsaya a kansa na san gaskiya ne, to bana neman ra'ayin wani ko neman yardarsa, ka je kai naka in yi nawa. Amma dai abin da yayi ko a cikin su masu hankali sun san abin da ya ba daidai ba ne. Saboda haka muna jira a ɗauki mataki akan wannan, kuma mun ji sun fitar da sanarwa, alhamdulillah muna fatan kowa ya kwantar da hankalinsa mu ga wani irin mataki za a ɗauka. Idan kun ce mu ma mun yi muku a baya, to ku kuka asasa wannan cin mutunci da zage-zage da rashin ganin darajar bayan Allah. Domin a ƙasar nan ba a samar da lasisin cin mutuncin malamai da fitsara a gare su da zagin su da ƙasƙanta girman su ba sai da tasirin izala. Saboda haka Allah ya tabbatar da wannan ritaya ta makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So bugu da ƙari kuma mun ji ya darawa Daurawa, saboda ai ka san shari bai bar na gida ba. Yazo yake cewa Daurawa yayi maganganu akan cewa masu ikirarin kiran kansu da ahli sunna ba sa yabon manzon Allah, amma ga wasu can suna yi, su kuma sai su yi musu suka, su yi batanci a gare su. Wannan gaskiya ne abin da ya faɗa. Wai yake tambayar Daurawa a wani littafi ya gani cewa ana zaburar da mutane su yi yabon manzon Allah. Kai jahili ne ai, shi yasa Allah da kansa ya yabi manzon Allah kamar yadda naji ka faɗa, kuma Allah ne ya kwaɗaitar da a yabi manzon Allah. Ka manta da aya ne? Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'ikunsa suna yi wa annabi salati, ya ayyuhal ladzina amanu, mu da muka yi imani, sallu alaihi wa sallimu taslima. Ku yi wa annabi salati. To salatin da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yabo ba ne? Shi wannan kadai bai isa ya gamsar da kai cewa akwai lasisi na yabon manzon Allah ba. Daga cikin sahabban manzon Allah waɗanda suka gabata baka san masu yabansa ba, akalla muna iya kawo maka guda 10 da tarihin su inda akwai lokaci. Akwai irin su Hassanu bin Samit, akwai Ka'abu, akwai su Sa'id da sauransu, waɗanda sun yabi manzon Allah a gabansa kuma a cikin masallaci ba tare da ya hana ba. Sun daga sun faɗi la ilaha illallah, sun yi zikiri, sun faɗi girman annabi da darajojinsa, kuma bai hana su ba. To saboda haka jahilci da rashin fahimta ita take sa in baka san abu baka ce babu shi. Daurawa ya fi ka ilimi, ya fi ka zafin aƙida, duk abin da kake tunani ya fi ka. Amma da shi da Ali Isa Pantami suna da wata fahimtar da ba ku kuke da ba ku da wannan irin wannan fahimta ta iya mu'amala da zamantakewa ta ilimi, cewar ka fassara gaskiya da gaskiya na abin da ka sani ko da ku ya kauce ma aƙidarka. Amma ku yanzu a irin ra'ayinku da ku da mahaukata da suke bin ku, shikenan idan mutum ya kauce ma ra'ayinku to ya bar sunna, kun cire shi a sunnar ma ba ahli sunna ba ne shi. Inda za a gane ba sunnar annabi bace, dan sunnar Manzon Allah ba a cire mutum, ba ra'ayi yake cire shi ba kuma ya saka shi, a aikinsa da koyi da manzon Allah shi yake nuna sunna. Amma ku da zarar mutum ya saba da ra'ayinku to abin ku ci masa mutunci ne, sai ku ce ai ahli sunna kenan ba rufa rufa a ilimi, idan mutum yayi ba daidai ba ya sauka hanya za a nuna masa, in yayi daidai kuma ana tare da shi. Wannan ba gaskiya ba ne. Ra'ayinku ne kawai da ya sauka a ra'ayinku to bai muku daidai ba, kwa tare da shi, kun cire shi a sunnar. Kamar yadda na ji wancan bunsuru mai jange mu wanda suke kira da Malam Yawu dan gidan Dr. Jaki yana wasu maganganu, ba a zuwa ta'aziyya ko jana'iza na dan bid'a wanda baya tare da su. Kun san masu zikiri da istighfari da la ilaha illallah su ne yan bid'a a wurin su. Wancan bai san komai ba, magana ma bai gama iyawa ba har yanzu, koya masa tukunna ya goge. To saboda haka jahilci ne yake sawa ku kawo irin waɗannan ƙalubale da suka. A matsayinka na musulmi yanzu har kana jira sai an baka lasisin ka yabi manzon Allah.